Le Niger a sa propre culture. Venez tous assister afin d'apprécier le Niger, pays sahélien. Dunes de sable, il y a les montagnes au Niger. Sunana Hadiza Muhammad, an san da lakanin Hadiza Tempête, sunan groupe ɗina, sunan artiste kenan. Eh, idan aka haihe ni le 20 11 77 Arlit.
Jama'a masu kallon mu da sauraron, barka ku da yau, barka ku da sake kasance tare da mu a cikin shirin nan namu mai suna Gwanayenmu daga nan tashar Nazari TV. Shirin Gwanayenmu shiri ne wanda ke tattauna da gwanayenmu mawaka, masu gabatar da filmomi da kuma wasannin kwaikwayo da sauransu. A yau shirin namu ya yi tattaki, ya yi kitibis da wata shahararriyar mawaƙiya ta nan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, amma ba zan cika ku da dogon surutu ba, sai ku biyo mu sau da kunne da kuma ƙafa domin jin irin yadda hirar za ta kasance tare da ita wannan gwanarmu ta fannin waƙa a nan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar kamar.
To wallahi wannan kuma iko ne na Ubangiji, tunda ni da kaina ban yi tsammanin ma zan zama mawaƙiya ba. A dubi na dai lakwal dai da na yi ta da sunan da watakila zan zama wata babban ma'aikaciya. Ashe gurin daga wurin Allah ba shi ba ne, a cikin sana'ar waƙa ce zan samu abin da zan yi. Sai gani na samu kaina a waƙa. To, wanga shine a wace shekara? Ni dai ina cikin lakwal da fara waƙa. Shi ma ana siyasa da siyasa, siyasa ne. Muna zuwa lakwal mercredi soir, ba mu zuwa lakwal da samedi dimanche. Cikin anguwa aka ce to za a former groupe na parti da za a waƙa. Ya ce ina yi. Mercredi soir mu tai, samedi dimanche mu tai. Shi ke gama wani shiga ta waƙa da ta siyasa na fara kaɗan kaɗan. Har gani gadan gadan a ciki. Abin da nake nufi da Tempête shine Tempête du désert dai. Shine kamar babbar guguwa ta cikin désert. Shi ma muharin da ya sa na sa shi saboda na yi zama cikin groupe. Kenan groupe ɗin da na yi zama na huta, ni ma so nake in girka sunana, sunana na kan kaina ya hutu, ba da sunan wancan ba. Kenan da an gani an san ba wancan groupe ɗin ba ne, ni ce da kaina. Shi yasa na sa Tempête. Jama'a har suna kira 'yan Tempête da Allah ka babban guguwa ta ɗauke su, na ce a wanga bai ɗauka ku ta waƙa ce. Muharin ta kenan shine sai na tsaida Hadiza Tempête. Kenan Tempête du désert. Kenan ni kuma da an shugaba da sunan artiste ana kira na Hadiza Tempête. Eh, tabbas groupe ɗina lokacin da na kawo shi dai a 2008 na kawo shi, na yi kiran shi. 2008 zuwa 2024 muna da 16 ans. Groupe ina da shekara 16. Eh to, ka san ita dai matsala ba a rasa ta inda ana tare. Tsakanin harshe da haƙori ma ana samun matsala, balle zama mutum da mutum. Wannan ba a rasawa, amma kuma muna samun maganin shi tunda muna gyarawa. Duk abin da ake shawara a cikin shi dai, matsala ko ta zo ba ta ƙarfi. Da an saurari juna, aka ji inda kuskure yake an gyara shi kenan ya wuce. Ni wannan ƙalubalen ban same shi ba. Saboda ni duk abin da zan yi da shawarar uwayena ne, kuma su mutane ne waɗanda suke sai in ci ba su da matsala. Da na ce musu ma waƙa zan shiga na siyasa, tsoho na zolaya ta yake. Ya ce, "Ce za ku zama maroƙa." Sai ina dariya. Kenan ni ban taɓa samun matsala ba irin wannan a ce mutum ya ce, a idan ya ta yi zai shiga waƙa, ce a ce uwayen sun ce ko wani bauta zai za ka yi, kai bawa ne za ka waƙa. Mu gidanmu ba mu samu wannan matsalar ba. Ban same shi ba ko misƙal zarrati. Iya conseil. In kun tai cikin abokai, ku san abin da kuke cewa, ku san iya zama da mutane. Shi ne ni tsakanina da uwayena, ni ban taɓa samun matsala a ce min kar in tai ba. A tsawon shekara 16, nasara da na samu shine duniya idan kana da rai, kana da lafiya, ko ma samu za ka yi. Duk da lokaci ne. Na samu. Tunda a shekara 16 ina jin ko ban tara dukiya ba, ina da lahiyar jikina, ina ci, ina sha, ina ɗauke da iyalina. Kenan alhamdulillah, na gode ma Allah.
Don saboda matsalar da ke da kwai a shekara 16 nan, kaga album guda na yi, na ce muku saboda tallafi ne artist bai samu, da sai ya girma tun da wuri. Tun wannan da na yi na album ɗin, duk inda ko zuwa kai ka aje takardu don ka ce kana son kai kaza, ba ka samu, ba ka samu. Kenan in babu tallafi, komai kai ne zaka ma kanka. Kenan jama'a, akwai wuya, akwai wuya. Tallafin da muka samu ga minister mai kula da harkar waƙa, da ita dai Taku Bakwai shekarar ta zama minister, ita ta ba mu wannan fonds, parce que sai da aka yi concours, muka yi concours, aka ce to yanzu a aje wanda ke da takardu su aje, minister tana ba da tallafi na wanda ke so a tanye shi, tanyo ne. Dan wannan ba a ce an ba da kuɗi an yi, parce que kuɗin ba su isa. Bayan shi ba mu taɓa samu ba, babu shi. In ba yayin Fondak inga da ya zo. Yayin Fondak inga ne shi ma na aje ya kai so uku ina aje ana rejeté. Da ket da wala hauli aje wata ƙarshe ta wuce, a yanzu muna bayan muna saurare. To, sai da in kwatanta da ma cewa ka ga ina iya waƙoƙin da a gare ni. Dan saboda fi sabilillahi ko album ina na farko da nema titre shida na yi. A yanzu ma ina da su zube da nake so in yi na deuxième album. Kenan ni ba takaita ba in ce maka ga iyakarsu. Tunda akwai hawa da na yi concours da yawa. Kenan ban iya ce maka ga dimmarsu, amma dai tabbas akwai su, masha Allah. Lalle waƙar ta fito da ni ita ce ake ce ma Soni Masoyi, wanda jama'a suke alfahari da ita, waƙar Dogo. Ita ce dai. Dan a so dubu ina shiga fage, idan ba ita na yi ba ma ba su jin daɗi. Ko da ba ni ta na yi a cappella, kana ganin jama'a sun amsa saboda tana birge su. Kullum ce mai ake waƙar nan tsawo ɗaya ne ba ta yi ba, amma wallahi waƙar nan tana birge su. Na ce musu zan yi remix insha Allah. Eh, lalle ni waƙa ta bakandamiya ta ita ce wadda nake bisa Niger. Le Niger. Titre ɗinta ne. A cikin tambayoyin da jama'a suka yi yawan ta mini shine, ke wace iri ce? Wai ke Bahillata ce? Ke Buzuwa ce? Dan biyun ga su suka yi ƙarfi. An yi yawan tambaya ta ni Bahillata ce ko kuma ni Buzuwa ce? Amsa da nake ba su ita ce sai in ce musu ni Nigerian ce. Sai in ce musu ni Nigerian ce, bai gamshe su. Sai na koma na ce musu eh, ni Buzuwa ce. Tunda ni babana Buzu ne, mamata Ba'adara ce, kenan ni Buzuwa ce. Sai dai abu guda na ce musu ni buzancin ne ba ni ji. Tabbas a cikin gasannin da ake yi a kowane lokaci ina shiga. Don farkon shiga ta gasa na Dalawaiza deuxième édition, da shi groupe ɗina ya fara zuwa compétition Tillabéri, na samu deuxième prix. Aka zo aka yi na Parenté à plaisanterie Niamey, na samu premier prix. Muka je prix Ɗan Gurmu a Tawa, na samu premier prix. Muka koma muka yi Maraɗi Kwalliya, shi ma na samu premier prix. A cikin shi ne aka ce ma wanda ya samu prix zai je Francophonie na Côte d'Ivoire. Donc da na samu prix muka zo, ni na yi tsammani shi kenan, tunda ni na samu, ni ce zan ta Francophonie. Muna nan dai sai aka ce kuma ai sai an koma an yi kwamɓala da duka jihohi, a samu a ɗebe wanda zai ta yi wajen abun. Na ce ba matsala. Muka zo sai oje muka tai muka yi wannan compétition, muka éliminatoire, hallo ni na cinye. Tunda dai mu uku muka wuto. Mu uku aka ce finale in za a yin ta CCFN. Muka je CCFN wajen finale. Ga wannan ne jury international suka zo. Aka ce musu groupe uku ke da kwai. Su zo su zaɓa da kansu, su san groupe inda zai taya Côte d'Ivoire. Suka zo suna zamne, aka yi passage, hallo mu muka wuce. To, ka san al'amarin duniya sai a hankali. Daga baya siyasa ta shiga cikin tahiya.
Ban tai ba Côte d'Ivoire ɗin, amma sunana na can. Wallahi na ji zahi da yawa, parce que ni da aka ce mini in zo ministère, aka ce a kin ji wata kwambala aka sake azawa sai ba ku wuce ba. Da za a tahiya Francophonie ɗin, œuvre mu duka aka sa télé, kowa ya gan shi, amma kuma mu ba mu tai ba. Sai me aka ce muna? A in zo mu biyu mu tahi don mu tai mu kalla kawai, mu tai mu yi kallo. Na ce Côte d'Ivoire ɗin ban sani ba, ko wasannin da ake ne ban sani ba da zan je in yi zaman in kalla. Na ga abin kamar renin wayo ma ne. Babu artiste, duk wanda a artiste mu nan wurin, duk wanda na gaya ma, wallahi sai da ya réagir da bai kamata ba. Ita harkar musique ba ta son siyasa. E lalle kira da nake da shine jama'a mu kama ma juna, saboda duk abin da ƙoƙarin aka ce ƙasa za a ma, bai kamata ba wani abu ya gitto ciki ya zo ya ɓata tahiyar. Tunda kai ka tabbatar da cewa wanga abu idan mutum ya je ya yi shi, ka shaida da cewa wallahi zai samu abu da zai hudo ƙasar ta sunan ƙasar ka, ka ji daɗi. Kenan bai kamata ka watsa ma abincin ka ƙasa ba. Kamata ya mu kama ma juna, da inda muka ji mutum guda zai je hudda ma ƙasa suna, duk mu daddawa abu da duk ka iya yi ka yi, ba ka ɓata ba, ka ɓata mishi, ka dibi kai shi ne kake ɓata ma, ba shi kake ɓata ma ba, ƙasar ce kake ɓata ma. Yau da culture ne muka yi juna ko ina. Ƙasashen mu ga sunan na makwabta, da culture muka yi juna. Ya Nijar an himu mu kuma kuke da culture da wanda in an ka kama muna za mu hiddowa gudan duniya ko ina a san da mu. Amma a Nijar kuma mu ne ƙasa, tunda mu ke da al'adun da in muka huddo su yau Nijar sunanta ya je ko ina. Ni sai in ce ni da air nake koyi, ba da mawaƙi ba, amma da yanayin waƙar da nake yi. Parce que da na ɗauko waƙa, wance ga air ɗinta, ga war take waƙa, kamar shigen waƙan buzaye. Ka gane? Me kamar ko ina kwaikwayon wane? A'a. Ni ina ɗauki waƙa ta, in ka ji ka ce a wanga irin waƙoƙin Hadiza ne. Kowane da nashi style. Ni style ɗina shine nawa na air ɗin Aïr ne. Dan shi ne in nayi waƙa sai ka ji an ce kamar buzuwa, kamar wane ne, air ɗina ne haka nan. A cikin aikin waƙa dai zan ce na yi 'yan tahiya mai yar dama, ba mai yawa ba. Tunda a fara da makwabta dai nan Nigeria dai. Ina jin na je Maiduguri, na je Jigawa, na je Sokoto. Wani yawancin ma naɗin sarauta muke zuwa, ake kira muke zuwa muna wasannin mu. Da nan kuma kusa na tai Benin, na tai Lomé, duk a cikin waƙa. Sannan na je France. To, a gaskiya ni wallahi ina sauraron waƙoƙi na mawaƙa kuma da yawa ma. Kamar su Danke Danke, su Aishatu Ɗankwali, su Hadiza Bangu, ina sauraron waƙoƙinta. Kai da yawa dai, da yawa waƙoƙi duk waɗanda ake suke yin kamar tradi moderne, wanda suke irin style ɗinmu ne. Vraiment ina saurare har rappeur. Kai ni waƙoƙi ba wanda ban saurare. Eh, na dai taɓa yin auren. Na yi auren, na rabu, ina da ɗa guda, shi kuma Allah ya yi nashi. Yanzu dai muna zaman jira Ubangiji Allah ya kawo sauƙin shi. Abincin da ya burge ni. Lalle. Ne abinci guda, ni guda in ka tambaye ni guda ɗaya ba, guda ɗaya za ka tambaya ta, ni ba guda kaɗai ba, guda ɗaya ba da ke birge ni. Amma dai wanda ya birge ni, abincin bare-bari. Burabusko da miyar karasu. Na son shi. A abubuwan sha kamar su bissap dai, na son bissap.
Tirƙashi jama'a masu kallon mu da sauraron mu akan tashar Nazari TV, kun dai ji irin yadda hiranmu ta kasance tare da wannan gwanar tamu ta fannin waƙa, ma'ana Hadiza, wadda aka sani da suna Tempête de Désert. Da fatan wannan hirar da muka yi da ita ta ƙayatar da ku kuma ta nishaɗantar da ku irin yadda ya kamata a kan tashar namu ta Nazari TV. Sai ce da ku kasance tare da tashar Nazari TV domin ci gaba da kallon shirye-shiryen namu. Kuma kar ku manta, YouTube, Facebook, a wannan sashen za ku iya samu. Kuma kar ku manta ku yi abonné domin samun sababbin shirye-shiryen da za mu ɗora muku akan tashar Nazari TV. Nazari TV, hasken al'umma.